Tantazirul masa, kakkai tsammani za ka kai yamma. Wa iza kuma azba amsaitu, kai yammaci, wala tantaziru saba, kar ka ɗauki za ka kai swahi. Amma gashi kullun suna ta gore gurance gurance. Wa sawfa ya'lamuna, sannu sannu za su sani. Mi za su sani? Aqibata, karkon amrihin, wannan al'amari na gurance gurance da wannan jin daɗi zai kace. Wa hadha qabla al-amri bil qitali, kayan amurci annabi da ya yaƙi na aka cewa bar su ɗai, ƙyale ni da su, bar su ci gaba jin daɗi kaɗan. Amma da ayar yaƙi ta taho aka ce to manzo Allah ya ce umirna an uqatila nas hatta yaqulu la ilaha illallah. Umirna, an umurtan in ta uqatila nas, in yaƙi mutane, duk wanda ya ce ba musulunci zai kada in bar shi, hatta yaqulu la ilaha illallah, sai ya ce la ilaha illallah, ya kalmar shahada, in bar shi. Amma wa'ancan ayoyin da muka karanto kahin ayoyin yaƙi ne a ba da dama, shine aka ba aka yi ta ƙyale su, wa'afu anhum, kau da kai, musu rangwame kaza, duk ai ta ba annabi maganganu. Amma da ayoyin yaƙi sun ka fito shikenan, ba a koma cewa ba. Haka Allah subhanahu wata'ala faɗa wa ma ahlakna.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, ai wa ma ahlakna, min dinna min za'ida ce, wa ma ahlakna qaryatan, ba mu halaka wata alƙarya ba, uridu ahlaha, mutanen da a ciki, illa walaha kitabun, sai dai tana da wani ajalin lokaci abin rubutawa. In ta kai ba su bari ba, to shikenan sai mu saukar da azaba. Ma'alumun, lokacin nan sananne, mahadudun, ƙidayayyen awoyi da mintuna da saƙon, li'ihlaki hana halakawa. Ma tasbiqu, ba a rigaya in lokacin bai yi ba, min za'ida ta ummatin ajalaha, ba ta rigaya ajalinta ita al'umma. Wa ma yastakhiruna, kuma ba sa jinkiri in lokaci yayi, ba a ƙara sakan guda, ya ta'akhiruna anhu, da suka yi jinkiri. Wa qalu, ay kufara makkata.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تاتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Wa qalu, ay kuffara makkata, kahiran Makka sun ce linnabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabin tsira aminci su ƙara tabbata ga rai da mabiya ne har ranar kiyama, suka ce ya ayyuhal lazi, ya mai hwadin, nuzila alaihi zikiru, an saukan mai qur'ani, fi za'amihi, amma ga hwadinka, haka suka kira ne, innaka, wurin mu, la majanunun, muna kallon ka mu mahaukaci, hauka ce ta same ka ka cewa an saukan ma da qur'ani. Law ma hallam ya hana, in dai Allah yana son da gaskiya mu gasgasta mu bi ka, tatina bil mala'ikati, ka taho muna da mala'iku, in kunta mina sadiqina, in dai ka zan cikin masu gaskiya. Mala'iku ce eh lalle wanga kun taba ganin mu duniya, tunda kuka gane mu Allah ya turo shi yasa muka zo mu haɗa muku don ku gasgata. Fi qaulika innaka nabiyyun, cikin zancenka da kace kai annabi ne, in mai gaskiya yake to me hana a tuma da mala'iku? Wa inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani min indillah, daga Allah ne. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ce ba ku san mala'ikuna ba. Ma tanazzalul mala'ika.
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Ma tanazzalu, ai ba su taɓa sauka ba. Asalin kalma ma ta tanazzal fihi idal ta aini aka shahi ɗayan ta ita zama shadda. Ba taɓa sauka ba su mala'iku illa bil haqqi, sai da umarni na halakawa, bil azabi, da azaba.
Fama kanu izan, lokacin na ai hina nuzulul mala'ika, saukar mala'iku, bil azabi munzarina, to ba a yi ma jinkiri, ba a jinkirtawa. Don haka ku bar biɗar saukar mala'iku, ku ce mesa in sun sauka ba a cewa to bari yanzu mu yi imani, saboda saukar su gare ku ba alkhairi ba ne. Inna nahanu.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شياع الأولين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna, kun ce wai ya ce an sauka mai da alqur'ani, ay li ismi aw faslun, inna mu ne nahnu nazzalna zikra, muka saukar da wannan alqur'ani, wa inna lahu lahafizuna, mu an masu kiyaye alqur'ani. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Qur'anin nan ƙarya ba za ta zo mai ta gaba, ba za ta zo mai ta baya ba, don saukarke na saukarwar gwani mai hikima, wanda yake mai iyawa, mai hikima, shi ya saukar, sai shi yasa ƙarya ba ta zo mai. Duk abin da za ka faɗi cikin Alƙur'ani ko fassara kai ka faɗi abin da ba shi ba ne, sai dai in mutane sun sama idanu, amma sun san wurin ba haka yake ba. Ka ɗibai na kasa son rai cikin abin da kaka so, sai ka gama da shi ka kwaɗa don ka faɗi abin da kake so, amma dai ƙarya ba ta zo ma Alƙur'ani ta gaba ko ta baya. Wayanda suka yi ta yi sun yi, amma dai sun kasa, bale wayanda aka ƙalubalanta ko suna iya iri ne sau nuna saukakke na daga Allah, su ma sun kasa, duka sun bari. Duka wayannan da aka magana aka ƙalubalance su kawo Alƙur'ani, to mutane na masu tsananin basira, wayanda sawu ɗaya in an ka taka sun kaga sonka, aka tambaye su son waye wannan, suna iya gano sawun na namiji ne ko sawun na wanda yake da taɓuwa na namiji ne amma kuma yana da hauka, kuma suna iya gane sawun na mace ne, mace kuma tana ɗauke da juna biyu. To su ne Allah ya ƙalubalance su, qul la in ijtama'atil jinnu wal ins ala an yatu bi misla hazal qur'an la yatuna bi mislihi walau kana ba'aluhum li ba'alin zahira. Wallahi da mutum da mutane da aljannai sun haɗu bisa ga su to da nasu Alƙur'ani, Allah ya ce wallahi la yatuna, ba za su iya zakkuwa da shi ba, walau kana ba'aluhum li ba'alin zahira, ko da sashen su da kan sashe za su taimaka ma juna, to duk ku haɗu ba ku iya zakkuwa da Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya koma cewa ko da kai aya 10, ba Alƙur'anin duka kamilan sura 114 ba, kai sura 10, qul fatu bi ashari suwarin mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillah, sura 10 ma ba za ku iya zakkuwa ba. Allah ya sake sassafta ya ce kai sura guda, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wa da'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Yace wa illan tab'alu al'ana to walan tab'alu fil gadi fil mustaqbali, ba za ku iya ba yanzu, to can gaba kan ba za ku iya ba, don kuna adda fasaha. To saboda haka Alƙur'ani maganar Allah ce kuma buwayayya. Allah subhanahu wata'ala ce walaƙad arsalna min qablika, walaƙad haƙiƙa arsalna min qablika, mun turo rusulan manzanni da yawa kahin zakkuwarka, fi shiya'il awwalina, cikin mutan farko, wa ma kana yatihim min rasulin, amma da ɗai ba wani manzo cikin waɗanga masu yara suka taho, kowane an mai irin abin ga da kaga an ma, illa kanu bihi yastahzi'una, sai an mai izgili a cikin abin da Allah ya aiko shi kuma an sani. Saboda haka ana lallashin ka ne ka yi hankuri, kastihza'i qaumaka, irin isgilin ga na mutanenka, bika da kai. Wa haza tasliyatun lahu sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana lallashi ne na an ci ba kai ɗaya na ba, kowane da abin da an kai mai. Annabawan da suka gabata, akwai annabi Lugatu wanda shekara 600 ya yi, amma duka mutum 80 ya samu.
Akwai annabin da matasir cikin Bani Isra'ila ne, an ce shekara 800 da wani abu ya yi, amma mutum 15 ya samu. Akwai annabin da shekara 950 ya yi, Annabi Nuhu, amma mutum 40 ya samu. To amma ga annabi cikin shekara 23 ya musuluntar da duniya, ya haskaka ta ta duhu, da bibiya ta kuma makauniya ta kuma ɗib take, amma cikin shekara 23 duk ya gama da abin da ya kai, ya samu mutum dubbai. To saboda haka ka yi hankuri, kai an baka abubuwan da ba a ba su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce kazalika naslukuhu.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Kazalika naslukuhu, haka nan ne ai muka shigar suwa yadda ka ga ai misla idkhali na takazib, irin wannan shigar suwan ƙarya da aka yi fi qulubi cikin zukatan ula'ika wa'yanga, to nudkhilhu, haka nan na aka shigar suwa ga fi qulubil mujrimin, a cikin zukatan wa'yanga mabannata na lokacin ka ai ku fara makkata, la yu'minuna, duk yadda ka yi ba za su yi imani ba bihi bin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wa qad khallat sunnatul awwalin, ai ta gabata hanyar mutan harko, khallat ta wuce abin da an kai musu, ma'ana shine ake kira sunna, ai sunnatullahi fihin, sunnar Allah ce min ta'azibihin na shi halakar da bi takazibihin da ƙaryata wasu ga anbiya ahumu annabawansu, wa ha'ula'un misluhum, wa'yanga su ma mutan Maka irin wa'yancan na. Walau fatahana.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Allah subhanahu ya ce walau fatahana, da mun buɗe baban ƙoha alaihim minas sama'i gare su daga sama, wazallu bihi, ai wannan tazantai musu inuwa ya arujuna da suna hawa, da sun samu kawa haka, laƙalu inna ma sukkirat, da sun ce inna ma sukkirat, mun taushe absaruna, wato ganinmu, bal nahnu qaumun mashuruna, su dai mutane ɗaya na abin fitar mu hankali, ai yukhayyilu ilaina, abin hitar mu hankali zuwa gare mu, kan zalika bisa ga wannan. Wala qad ja'alna his sama'i.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Wala qad ja'alna, haqiqa mun sanya burujan, burji burji, fi sama'i, shine hanyoyi na taurari, fi sama'i a can sama, isnai ashara, 12 ne burjin, alhamlu was-sauru wal jawzu was-sirdani wal asad was-sumbulat wal mizani wal aqrab wal qaus wal jadai wad dalu wal hutu, wa hiya manazilul kawakib, tashoshi ne na tsayi na taurari. As-sab'at guda bakwai, as-sab'atun guda bakwai, as-sayyara masu tahiya, al-marihu walahul hamlu wal aqrab, ita marihu tana da aqrabu, tana da hamlu da aqrabu. Waz zaharatu, ita kuma zaharatu, wala hasauru wal mizan, tana tahiya tare da waɗannan sauru da mizan. Wa daridu adaridu walahul jawzu wa sumbulat, tana da sujauru da sumbula. Wal qamaru, ita ko qamar, wala husiltani wa shams wala hal asad wal mushtari wala hul qausu wal mushtari ku wala hul qausu wal hutu, tana da wa'anga. Wa zahalu, zahalu ku wala hul jadayu wad dalu. To 12 kenan masaukai su bakwai. Wa zayyanaha, mun yi masama ado, Bil kawakibin, da taurari, linnazirina, ga masu kallo. Sannan wa hafizna, mun cika ta da tsaro, bishahabi, da taurari waɗanda suna jiwa, min kulli shaidanin, dukkan shaidan mai satu ji, rajimin, abin jehewa, marjumin, abin jehewa. Illa lakin manistaraqa sam.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون.
Illa lakin manistaraqa sam'a, wanda ya saci ji, hafaɗahu, haɗafahu, sai mu jeho shi, wa atba'ahu, mu biyo shi da shihabun, shi ko yula, mubinin, bayyane. Kaukabun, wani tauraro na li'u wanda yake cike da haske, wa ya hari yana ƙone shedannai, aw ya siqbahu, ko ya mai kuswa, aw ya khabilahu, ko ya mai da hankali. Wal arla, kaga ƙasa, madatnaha, shi mun shimfiɗa ta, basaɗnaha, mun shimfiɗa ta, wa alƙaina fiha rawasi, mun jewa duwar watsu, jibalan sawabit, duwatsu matabbata, liyalla ta hatarik, dan dai katta motsa, bi ahliha, da waɗanda suke sama. Wa ambatna fiha, mun fitar da ko mun tsirar da bisa ga ƙasa, min kulli shay'in mawzun, dukkan abu wanda yake sananne, maƙaddara, abin ƙaddarawa. Waja'alna lakum.
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce waja'alna lakum, mun sanya ga abin da ta kai kumburarsuwa ta cirar na ciyawa, fiha ma'aisha, abincin rayuwar kuna nan ciki, da naku da na dabbobi, mata allakum wa li'an'amikum. Kuka ɗebe shinkafa ku ba dabbobi ranno, kuka ɗebe wake ku ba dabbobi harawa, kuka ɗebe dawa ku ba dabbobi karmami. Kowane mun sanya abincin ku da na dabbobi ma'aisha. Waja'alna lakum, mun sanya, man lastum lahu biraziqina, da kuma abin da ba shine abincin ku ba, min al-abidi wad dawabi wal an'am, wa inna ma yarzuquhumullah. Duka dai wayanga da anka ambato, Allah ne mai azirta su, ma'ana mai ba su abinci. Babu wani abu, wato komi na Allah ne yake, amma kai kana iya zama asbabu na abu, ka zama kai ne musabbabu. Wani mutum da iyalai ne sun ka damai, ya ce ina kawo, ina ƙoƙari, kuna cewa ba ni na ba. Suka ce lalle kai ma sun je kake, iyaka a baka ka ba mu. Ya ce to shikenan, bari in tahiya. Ya bar ya hushi, sai ya tahiya. Da ya je wani wuri cikin daji yana taya zai ta sama wani gari ƙasa na, sai ga wani mutum ya ce na za ka na ce zan je in ɗauki nauyin takalifin kaina, in ci da kaina, kana iya? Ya ce a ƙwarai. Ya ce to in gwada ma aiki, in ka ƙare sannan in baka abin da za ka ci da kanka. Ya je gwada mai wani wuri, ga wani irin tsuntsu babba, bai taɓa ganin irin shi ba, amma an kewaye wurin da tsuntsun ciki. Ya ce to ga wasaki ka zan ka jawo ruwa, in ka jawo ka ba wanga tsuntsun ya sha, amma in ka kwadda shi ya ƙoshi, to shine zan baka abin da zaka je ka ciyar da kanka. Ya kawo wasukin, wannan mutum ya yi ta sa wasuki yana jawo ruwa. Da ya jawo ba tsuntsun gado ya shayin, sai buɗe mai baki, ma'ana ƙishirwa haka ji. Da ya sha tun da sa har rana ta faɗi, aikin da suka kenan. Da mai shi ya taho, sai ya ga tsuntsun nan yana shishika na buƙatar ƙishir. Ya ce don mi ka bar wannan tsuntsu da ƙishirwa kuma ka san baka iyawa? Ya ce ai to nisa nika in tambaye ka, shin wannan ko tsuntsu ne? Saboda wannan aiki da ni ko tsayi babu garan, amma kuma gashi ya nuna bai ƙoshi ba. Sai ya ce to ka koma, Allah ya ce a faɗa ma ba ka iya ɗaukan nauyin kanka bale wasu, amma kana nan kai ne asbabu na wa'yancan. Ko sannan an ce an kawo musu abinci nau'i kala-kala a cikin gida, buwa an kawo musu iyalai ne. Ko da to sai ga shiga gidan nan ga abinci wadatacce, sun ka ce ai kana ɗagawa mun ka samu arziki fiye da kai, canjin masinja. Allah ya sake ɗaura wani wanda zai muna wannan lalura. Mu kayan Allah muke, kai ma haka. Saboda haka Allah yake kula da mu, amma kana asbabu. To aka nuna mai dai cewa Allah ne yake yin komi, mutum shi asbabu ne. To shi na wannan. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari ya ce, ina ne muke? Wa in min shay'in, ba wani abu face inda na khaza'inuhu. Sai wajen ina ne? Inda na khaza'inuhu, sai mun taskance komina na mafatiha za'inuhu, mabudai ne na samuwa ce inda na yana gunmu. Wa ma nunazziluhu, amma ba mu saukar da abin illa bi qadarin, sai da lokaci, date ma'alumin sananne. Lokacin na cika sai ka ga abin. Wani lokaci sai ka gama wahala sai abin ya to daga baya, saboda wahala ko da kaka yin ta lokaci bai yi ba. Ala hasabil masali, duk abin da muka baku bisa ga gwargwadon yadda zai zama maslaha, ba zai zama hitina ba, to shine muka baku. Wa arsalna riyaha.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء، فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Wa arsalna riyaha, mu ne muka sako isake iska, tasrifi riyahu kenan, tasrif sarrafna al-ayati kenan. Na an ce riyaha, ya ta ja alif, can wani a ce riha babu ja, riya. To tasriful ayati da Allah yake haɗi kenan, mu ƙara wani wuri mu rage kalma. Mu ne muka asko iska lawaqi'a wanda yake walƙawa, talqa'u sahab, yana walƙa giragizai kaga sun yi haske sama in walƙe ta walƙa, wa yamtali uma'an, sai giragizan su cika da ruwa. Wa anzalna, mu ne muka saukar da ma'an ruwa minas sama'i, daga sama, a sahab girgije, madaran ruwa zuba. Wa asqaina kumuhu, mu shayar da ku da saukar ruwan su zama asbabun wadatukku. Wa ma antum lahu bi khazinina, ba ku ba ne kuke taskance ruwan, balantana ku ba da kuka so ko kuki basuwa. Ai laysat khaza'inuhu, taskance su bi aidikum, ba su ga hannunku, ba su ga hannun turawan yamma. Inda taskance su a riƙe a bashe su gare ku ne ko ga turawan yamma, to da kun shiga uku. Duk abu mai muhimmanci Allah ya riƙe shi hannu ne, bai sake zuwa ga wani bil adam ba. Tun daga muhimmancin iskan lumfashi, shi ya yi muhimmanci takuna, sannan ruwa, sannan rana, sannan wata, da duk wani abu dai mai muhimmanci Allah bai ba sai ga bil adam ba. Shi an riƙe da wannan kayan saboda ka a samu matsala. To shine Allah ya ce ba ga hannunku suke ba, bi aidikum, balantana a samu matsala. Wa inna lanahnu nuhyi, wa abin da duka gani ya rayu ko wanda ka gani ya rayu, mu ne muka raya shi. Wa numitu, kuma mu ne muke kashewa. Wa nahnu alwarisu, mu an masu gadi komi, duk komi ya mutu komi ya dawo na mun gadi. Albaquna, masu wanzuwa, aina risu jami'il khala'iq, mu muke gadi dukkan talikai. Walaqad alimna almustaqdimina minkum.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Walaqad alimna almustaqdimina, tun kafa duniya mun san waɗanda suke rigaya gabatuwa, minkun cikinku, kuma mun san waye Walaqad alimna almustakhirin, mun san masu jinkirta, kamar a ce an san waɗanda suke fara wucewa sannan masu biyowa. An shahi wannan al'umma su yi wagga, mu ne muka yin haka, ba wadda take rigaya ko ta yi wani cuwa-cuwa. A'a, mun san masu gabatuwa ko min alkhalqi min ladun Adam, tun lokacin Annabi Adam mu ne muka tsara daga wucewa ta yi sai waye sai wani. Tsakanin Adamu da Nuhu annabi 2000 ne aka yi wurin. To mun san ko ne annabi wanda yake bi daga wannan sai wannan, in ji Allah, ila yaumil qiyam, har ranar zara alqiyama za ta tsayawa. Wa inna rabbaka, ya Rasulullah, Ubangijinka, huwa ya hashuruhum, wallahi duk zai tara su, ma'ana fi sa'idin wahid, duka za a tar da kowa. Innahu hakimu, Allah mai hikima ne fi sun cikin aiki ne, alimun, Allah masani na bi khalqihi, da halittarsa. Hikimar ta kawo ba a samu matsala ga abin da Allah ka yi, amma duk abin da bil adama kai sai an samu matsala. A dai saɗe yau da gobe a zuba sai kaga matsala ta shiga, amma abin da Allah kai to gwani na kuma akwai hikima cikin tahiyar. Shi yasa ga ba taɓa samun matsala ga rana ba, ko a samu matsala ga wata, duk ba a taɓa samu ba, ko a samu matsalar iskar lumfashi yau komi zan ɗib komi zai mutu. To duk Allah na riƙe da waɗannan. Walaƙad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حماء مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad khalaqnal insana, mu ne muka halicci farkon mutum Adam, shine Adam, min salsalin, daga tatattar ƙasa, ɗinin yumɓuna, ya bisun busasshe ko gasashe, wanda in ka buga zai yi kuka. Yasma'u lahu silsilatun, yana da sauti in ka buga kamar an gasa tukunya, ai sautan sauti zanu kera ma'abuci hurci sautin. Min hamma'in, muka yi shi daga laka yumɓu, ɗinin aswada masnunin, wato yumɓu wanda yake an gasa shi kuma ya gasu, kwaɓaɓɓe na kuma gasashe. Aka ce da aka yi shi ga shi da tsawon abin nan iccen cabe na wuta guda 24, ya miƙe su shi a tsawon Annabi Adamu. Ga mala'iku na gewaya, ga ido, ga komi, amma babu rai, abin bai motsa, sai su buga su ji ya kuka. To shi Iblisu da ya taho shaitan sai ya sa sanda ta danna tsakiya, ya ce a dan mu fihi, akwai ko jini cikin wanga abu? Shi a asalin wannan cibiya ta dan adam da ka gani da zurhin, inda shi ɗaya danna sanda ta ya ce a dan mu akwai jini ko? To sai za ana kira ne Adamu, Adamu ɗin nan da ya ce akwai jini ko? To Allah ya ce asalin mutum kenan. Ya ce min hama'in masnuni wal jan, su ko aljannai, abal jinn wa huwa Iblis, khalaqnahu min qablu, mun yi shi kahin halitta Adam. Wato shaidan aka fara yi qabla khalqi Adam min nari samum, daga wuta mai bela ko mai hayaki, ai hiya naru la dukhan, wuta tatatta mai bela wadda bata da hayaki. Laha ai tanfizun bil masami. Ka kuma can cikin hadisi Allah subhanahu wata'ala ce khuliqatul mala'ikatu min nuri wal jan min nari samum wa Adam mimma wusifa. Khuliqatul mala'ikatu, mala'iku mun halice su min nuri, daga annuri, wal janu aljannai min nari samu, daga wuta mai bela. Wa khuliqa Adamu, shi ko Adamu mimma wusifa, da abin da aka sifanta cikin Alqur'ani. Ya shekara 40,000 aka kwaba lakat, aka mai da wasu shekara 40,000 aka sake kwabawa, a 40 so bakwai suna mutum na adam ka zama kwana 40. Shi ko mani in wancan shekaru ne, to shi ko mani ya zama shekaru. To duka ana bayanin ne yadda aka yi mutum dan adam. Allah subhanahu wata'ala ce min qablu ai narun la dukhan, Laha, wuta da babu hayaki, ai tanfazu fil masami, tana zarcewa fil masami. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حماء مسنون. وإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa izkur, ka tunatar da al'ummaka, ya kai wanda aka magana Qur'ani na sauka, sallallahu alaihi wa sallam, ka tunatar da al'ummaka su tuna iz qala rabbuka, a lokaci ya wuce da ubangiji ka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, inni khaliqu basharan, ni mai halitta mutum ne, min salsali, daga wannan ƙasa, min hamma'in masnunin, daga cabo abin tacewa. Wa iza sawaitu, ni halitta ni daidaita, a tammahu, wa nafakhatu, ni fura, min ruhi, daga ruhina. Shi Adamu ayoyi guda huɗu garai. Aya ta farko, khalaqatu bi yadayya, Allah ya ce na yi shi da hannuna. Aya ta biyu, Allah ya ce wa nafakhatu fihi min ruhi, na busa daga ruhina. Aya ta uku, Allah ya ce na sanya ka abul bashari, baban kowa, duk gidan da ka je sai dai a ce ma baba, ba inda zaka je ka ce ma wani baba. Aya ta huɗu, wa allama Adam al asma'a, Allah shine malamin annabi Adam, shi ya sanar da shi. To su ne ayoyin annabi Adam. Sannan da Allah ya ambata ya ce arba'atun khalaqatu bi yadayya, abu huɗu na ni yi su da hannuna mai daraja. Ya ce alƙalam, shine alƙalami na ƙudura, wal arsh, da kuma al'arsh, wa Adam, da Adam, wal jannatu, da aljanna. To yanzu abubuwa guda huɗu ni su da hannuna mai daraja, in ji Allah. To annabi Adam kenan. Fihi min ruhi wasara hayawan, wasara sai koma hayyan mai rai. Wa ilafatu ruhi, liƙa ruhin nan, ilaihi, Allah ce zuwa garan tashrifan, dan ɗaukaka na li Adam. Shi yasa Allah ce min ruhi, daga nau ruhi. Kowane ruhi ai na Allah ne da aga wani bil Adam, amma an hito nan Allah don ya ƙara ma Adamu daraja cewa min ruhi. Wa qa'ulahu sajidina, sai suka faɗi gare shi suna masu sajada, sujudu tahiyya, sajada gaisuwa, bil inhina, ya karkata haka, amma la wal ajafa, ba irin ta aza goshi ba. Shekara 200 sun kai suna sajada, ba irin wagata ta haka ba. Kai bil adam a aza goshi a ɗauko, sai shekara 200 ne sajada nan ba a ɗauko ba. To wa sajadal mala'ikat kulluhum.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Wa sajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'ikun Allah duka da ya umarni kowane ya je ya yi sujuda ga Adam. Fihi takidani, illa Iblis, sai dai Iblis, huwa abul jinni, shi ba mala'iki ne ba, baban aljannai na, kana bainal mala'ikati, tare da mala'iku yake. Aba imtana a yaqiya min an yakuna ma'as sajidina, ya kasance cikin masu yin sujudan. Qala ta'ala.
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حماء مسنون.
Qala ya Iblis, Allah ce ya kai Iblis, ma mana aka, mi ya hane ka, Allah za'ida Allah ta kuna ma'as sajidin, ka kasance cikin wa'ancan masu yin sujuda? Qala, ya ce ina ko baka hujja Ubangiji, lan akum li asjuda, ban kasance ina sajada ba, la yan bagili, bai kamatuwa gara an asjada, in yi sajada, li bashari, ga mutum, khalaqatahu min salsalin, Wanda ka halitta daga salsal, wato tatattar ƙasa, min hamma'in, daga yumɓu, masnunin, abin gasawa. Qala, Allah ya ce, ni zaka gaya mu abin da ni?
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fa'in qala fa kharuj minha, ka fita daga wannan gida na aljanna. Gida ne wanda an kai shi la ta takabbara, ba a girman kai ciki, min aljannati wa ila min as-samawati. Wa innaka rajimun, kana jefaffe, madarudun, korarre da barin rahama. Wa inna alayka la'anata, la'anata ila yawmiddini, ta tabbata har zuwa ranar sakamako, ranar biya ga duk aikin da mutum ya biya shi ake ce dini. To har zuwa wannan ranar. Qala, ya ce, to ya rabbi, rabbi Ubangiji, fa anzirni, kai min jinkiri, ila yaumi yub'asuna, har rana a mutu kuma a koma farfaduwa ayin nasa. Qala, Allah ya ce, wa innaka.
قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Qala, ya ce, wa innaka, lalle kai, minal munzarin, kana cikin abin saurara ma, ila yawmil waqtil ma'lum, zuwa ga yini sananne. Wane yini na asana ne? Waqati nafkhatil ula, a cikin busa uku da za a yi, koko biyu wata ruwaya. To har zuwa ranar za a yi busa farko, ranar kan kana barin duniya, kai ma za ka mutu, amma dai za ka samu jinkiri. Ba zan saba alkawali ba dan baka sani da saba ba, har zuwa a yi busan farkon. To shikenan, ya san kuma Allah bai saba alkawali shi ko. To barka jiya. Qala rabbi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Qala, sai ce, rabbi, ya Ubangiji, bima agwaitani, da abin da ka halakar da ni, bi igwa'ika li, da halakawa ka garan. Wal ba'un nan ya zo da shi dan rantsuwa, ai lil qasami, wallahi la uzayyannana, zan ƙawata, lahum, ga al'umma, fil arli, bayan ƙasa, al ma'asi, sabo duka zuri'a shi Adam wanda a asbabu din, saboda shi na aka halakar da ni, ni ko zai musu ƙawata musu duniya. Wala ugwiyannahum, zan turmuza in halakar da su, ajma'ina, su duka, illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayinka abin tsalkakewa wurinka, su ne annabawa da sauransu, ayil muminina. Qala ta'ala.
قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, qala ta'ala, Allah ya ce, haza siradun, wannan tafarki na, alayya mustaqimun, madaidaici. Wa huwa inna ibadi, su bayina, ayil muminina, laysa laka alaihin sultanun, wani ƙarhi ko salladuwa baka da shi na ka kawar da su, baka iyawa, illa lakin manittaba'aka, sai dai waɗanda ka gani masu biyar ka, min algawi ne, cikin halakaku, alkahirina, waɗanda can tun halitta ta na halicce su kafirai. Huwa allazi khalaqakum wa minkum kafirun wa minkum mu'min. Tun wuri Allah ya ce na halicce su kafirai, na halicce su mu'minai. Wani mutum sai shaidan ya bakunce shi, ya je gida nai. Kullum da yamma yana nan zaune yana lazimi a gidirce. Sai shaidan ya je waje nai, sai ce, gafarta malam. Sai ya wayo ya to mai sura, ya ce, Allah ya aiko ni, an ce ba daga da ka kai wata yawa, kuma daga yau ka bari dai, ai ma gafara. Sai kirma ta ya ce, ki diba, akwai bulala na nan ta godiya ta, ki kawo min. An ka doko ta kawo mai, sai wai bai gane ba. Ya ce to shi ya nashi lissafi ya gano, ya ce dai daga yau baya ce Allah ya koshi, an ci bayan annabi a koma aiko kowa.
Sannan na biya mai ƙarya ce hibar ibada, wato ya kahirta shi. Sai ta lissafi ne gano gare shaidan ne. Shaidan ya ce to ba wani jabili masallaci kullun yana cikin masallaci. Sai ya ce ga ta mala an ce Allah ya ƙone, ya ce ba da haka ya ta yawa, ka bari ɗaya daga yau an gafarta mace haka ne ka dan mahakan ga Allah. Sai shaidan ya ce mai to baka da komi wurin Allah. To sai ga magana ta zama mai biyu, sai je zuwa bidan malamai su fassara mai. Bayan ya ce mai haka ya dama, sai ce baka da komi wurin Allah, sai ɓaci. To sai gano dai ya je biɗe aka ce mai shaidan na Allah da ka bi da ka halaka. To shine yana gwada a wani lokaci ya interview. To shine Allah ya ce laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-gawi wa inna jahannama.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Allah subhanahu wata'ala ce wa inna jahannama, lalle ita wutar jahannama, lamau'iduhum, ita ce abin alƙawatan ma hum ɗin nan lamiri na su waɗanda ya halaka da shi, ajma'ina, dukan shi shaidan ɗin nan ne abu matattar da za a kaɗa su. Ai manitta ba aka ma'aka, mabiyanka da kai. Laha wutar sab'atu abwabin, tana da ƙoha bakwai. Ƙohohinta ba jere suke ba, haka suke rabke, wanga yana sama, wanga yana ƙasa, wanga yana ƙasa har ƙasa, ba haka suke jere ba ƙohohin wuta, bambancin su da na aljanna. Saboda haka duka wadda a ƙasa duka to ita tafi zahi. Haka suke. Wata saman na an ce ita jahannama, sai hawiyat, sai huddama, sai sijjinu, sai saƙira, sai habu habu, sai hawiya, sai sijjinu. Ita ƙasa duka an rabka su haka. To kowace an faɗi wannan Yahuda, wannan Nasara, wa'yanga Majusa, wa'yanga Sabi'a, wa'yanga mushrikai, haka duka aka jera kowace wuta da irin likulli kowace juz'un maqsum, kaso waɗanda za a sawa, ko masu irin laifi kaza, masu hana zakka ga wurinsu, masu kaza ga wurinsu. To irin haka nan ne duk kowane ka tai ga sharhi kana gane da an rarraba. To saboda haka likullin ga kowane juz'un maqsum, kaso ne abin da an ka rarraba. Innal muttaqina.
إن المتقين في جنات وعيون أدخلوها بسلام آمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce innal muttaqina, sukan masu jin tsoronmu, fi jannatin, suna cikin aljanna, basati na gonakai. Asalin jan duk abin da a ɓoye shi aka ce majan, kalmar jan. Aljannai kaga ba a ganin sai a ce musu aljan. Jariri ba a ganin sai a ce mai janin, tayi. Duk abin da yake ɓoye. Ita kuma aljanna ƙasarta ba a ganin ƙasarta, kamar irin stadium ne, ciyawa ya rufe ƙasas. Saboda haka aka ce mata aljanna, wato aljanna kamar sifofin gonakai yadda ciyawa yawa, gona yawa, to shine kalmar jannat. To wannan aljanna wa uyunin, akwai mare mari, marmaro na ruwa, na giya, na zuma, sannan na abin nan na ruwa da na nono da na giya da na zuma. Wata ruwaya kuma da zaljabi da salsabi, duk ƙoramai na ga sunan ciki. Wa uyunin, Allah subhanahu wata'ala ya wai qalu lahum idkhuluha, sai a ce ku je ku shiga bi salamin, da amincin Allah da yadda ta yi, ku je ku shiga gidan da ba hitowa, babu wani buƙata, gida ne wadatacce na isa ga wanda ya isa. To zan ya aljanna su za su shiga, sai masu hako, akwai wasu za su tsaya kayan shi ma Rilwan mai gate in. To su ko su tsaya su ce ya ahalal janna, ya kuma abuta aljanna, wa inna ma'i hadiya min rabbil alamin, ga hadiya aka ce mu ba duk wanda zai shiga daga Allah. Sai ce ma hadiyatu, me hadiyan nan? Sai ce ashara khawatima, zobba ne guda 10. Sai su kakkawa muku zobe, ko ne ana kafa mai zobe ga yatsu ne, To sai ka ga wannan an rubuta idkhuluha bi salam, wancan zobe an rubuta salamu alaikum idkhun fadkhuluha, wancan an rubuta zawwajnakum bi hurin in, wancan an ce an rubuta abin nan antum shabab la taharimuna fihi, wancan an rubuta ga sunan kowane zobe da rubutun da aka rubuta sai su kakkafa. To sannan ya aljanna su shiga, Allah ya sa da mu ciki. Allah subhanahu wata'ala ce aminin, kuma suna amintattu na ba a hishe su, kuma amintattu ba wani buƙata, ai min kulli faza'in, ga barin dukkan hirgita. Wa nazza'ana ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرور متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa nazza'ana, muna cire ma fi suduri, duk abin da a cikin ƙirjin ku, min gillin, na hikidu, ai ikhwanan, ku zama yan uwan juna. Kana nan da kai da mutum kuna adawa, za ku shiga aljanna sai an cire wannan kiyayya, ita ya hikidu, za ku shiga kowa ba mai kiyayya da wani. Ala sururin, kuna bisa gidaje gadaje, mutaqabilin, kuna masu fuskantar juna. Yan aljanna ba wanda zai ba wani bayan kiya, kowa yana kallon wani, haka an kai tsari. Ai la yanzuru ba'aluhun ila qaffafi ba'alin, ba mai kallo zuwa ga bayan ƙiyar wani. Ai lidurwanil asarat, saboda gewayar gadaje, bihin da su gadon yake juya, ba ka ba wani baya. Sannan ciki la yamassuhum fiha nasab, wato wahala ta abun wahala la yamassu, ba ta samu yan aljanna. Kuma wa ma hum minha bi mukhrajin abadan, ba su kasance kuma abin cirowa ba a hishe su a ce to kun zauna na gwargwadon bauta ma Allah da kun kai to ku hito. A'a, zama na dindindin ba hitowa. To wannan shine nan ne ka tsaya na muka faɗa bisa muqtadir, sai a yi salati a muna addu'a.